A matsayinka na mai bincike da lalabe, ka nema wa 'ya'yanka mace ta gari, za ka iya kula 'yan mata 10, ka tantance bakwai, ka ware guda biyu, ka samu ɗaya ta gari ka aura.
Ƙwarai.
Yawancin maza suna amfani da soyayya
Su gallaba mace.
Gallaba mata, Ta raina iyayenta, ta raina 'yan
Suna wannan.
Gaskiya in dai tara samari ne, mata sun yi ƙaurin suna a wannan. Akwai wadda fa a satin da za ta yi aure fa, idan ta ga ƙofa za ta iya yin saurayi.
Zaka ga yarinya ta kwanta a asibiti sabida namiji, yarinya ta kamu da ciwon zuciya sabida namiji, yarinya ta kamu da hawan jini sabida namiji.
Ni in soyayya ce, zan iya ɗaukar ƙodata ko jini na in ɗauka in ba wa mace, amma naira ta sai na ji dalili.
Assalamu alaikum. Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Jamila Galadanci. Idan ba ku manta ba, a wancan makon mun tattauna akan me yasa maza suke wahalar da mata akan soyayya. To a yau shirin namu ya karɓi baƙuncin maza guda biyu wa'anda za su buɗe mana aiki akan wannan. Zan fara da kai, ya sunanka?
Abdullahi Balarabe.
Assalamu alaikum masu kallon mu, Buhari Isa ke magana daidai wannan lokaci.
Da abokiyar aiki na.
Sunana Maryam Zubairu Gaya.
Idan ba ku manta ba, a wancan satin mun tattauna akan me yasa maza suke wahalar da mata akan soyayya. Dangane da hakan ne za mu tattauna. To Malam Abdullahi, za mu fara da kai. Me yasa maza suke wahalar da mata akan soyayya?
To in kika yi maganar maza na wahalar da mata akan soyayya, kin ɗau magana kamar da ɓangaranci. Ita soyayya in kika ɗauke ta gabaki ɗayanta, duk lokacin da kika ga an ƙulla ta, to zuciyoyi ne guda biyu suka aminta da su ƙaunaci su junansu. To kin ga in dai har haka ne kuwa, bayan da za a ce an samu cutarwa a ciki. A nawa tunanin kenan. In ko har kika ga an samu matsala, to matsalar ta faru ne ta kowane ɓangare, ko daga ɓangaren macen ko ɓangaren namijin. Musamman ma dai a wannan lokacin gaskiya mata sun fi ba wa maza wahala.
Ni dai gaskiya zan ce a shirinmu ma da muke gabatarwa a Dala FM na yankan ƙauna, zaka ga mata sun fi yawa akan zuwa a yi wannan shirin da su kan yaudararsu da maza suke yi. Gaskiya maza, idan na yi duba da wannan, zan ce maza sun fi yaudara. Zaka ga yarinya ta kwanta a asibiti sabida namiji, yarinya ta kamu da ciwon zuciya sabida namiji, yarinya ta kamu da hawan jini sabida namiji, duk akan namiji guda ɗaya. Amma dai ba in koma kan Buhari. To Malam Buhari, me zaka faɗa akan wannan batu?
To ni abin da zan faɗa shine idan ana maganar waɗanda suka fi cutarwa a soyayya, to zan ce mata su ne suka fi cutar da maza a soyayya. Kuma an ce wai hannu ɗaya baya tafi. Su matan su suke janyowa in ma har mazan za su cuce su, su cuce su. Domin kuwa yayin da za a yi soyayya ta gaskiya da gaskiya, to babu yanda za a yi a zo da son zuciya a ciki. To amma yanayin yanda matan suke bullo da soyayya shi yasa wataƙila wani lokacin mazan suke rufe kura da fatar akuya. Wani lokacin za ka ga abin da ake cewa wai idan ɓera da sata daddawa da wari. Ma'ana wani lokacin duk wannan matsalolin da su 'yan matan ke fuskanta yana samo asali ne daga iyayensu. Yarinya ce ta taso, za ka ji ana ce mata, to ke fa idan an fi ki uba kada a fi ki miji. To wannan abin sai ta taso da shi a ranta, sai ta ga cewar ai ita ta girme ta auri talaka, ta girme ta auri wanda take ganin
Ba datse ka ne ba Malam Buhari, amma Maryam, kin yadda da wannan batun da Buhari ya ɗauko akan cewa iyaye ne ke hure wa 'ya'yansu kunne wajen su bi samari masu wani abin hannu haka?
Gaskiya Jamila, ban yarda da wannan abin ba. Maganan nan ma babu ita da zai ce wai wannan abin ya samo sila tun daga iyaye. Abin da yasa na ce miki haka kuwa, in kika duba uwa ko uba za su ɗauki kusan shekara 50 ko shekara 10 suna tarbiyyar yarinya, amma a minti a sakan wallahi ɗa namiji in ya zo sai ya lalata tarbiyyar yarinyar nan.
Eh to, zan iya yadda sabi akwai wasu cases da zaki gani suna yawo a social media. Yarinya tana zaune da iyayenta lafiya ƙalau, zaki ga wani namijin ya shiga cikin rayuwarta, ya nemi ya lalata rayuwarta. Yarinyar ma Takan kai ta kawo har ta bar gidansu akan shi wannan namijin.
Wannan duk kusan duk su suke janyo wannan abin. Duk su suke janyo an ina ganin kwanan nan Hizba ba kami aka je ba. In aka duba a cikin kaman nan da aka yi, dukkan yawancin kaman nan da aka yi mata kike gani a ciki. Me ya kawo wannan abin? Kowace da zaki tambaye ta me dalilin barowarta daga gida, wata zaki ji ta ce miki auren dole, wata za ta ce miki saurayinta shi ya fara sa ta a wannan harkar, wata zaki ji kowace da irin bambance-bambancen abin da za ta baki akan wannan abin. To magana ma da yake wai cewa iyaye suna da sa hannu, ni ban yarda da wannan maganar ba.
To Malam Abdullahi, kaifa me kake hange akan haka?
Ai abin da zaki duba, maganar Malama Maryam gabaki ɗayanta kamar ba ta bincike ne akan lamarin. Ai a yanzu zamanin nan da ake, kusan duka mata su suke lalata mazan da muke fama da su a ɓangaren da Hizba ta yi kai.
To amma
duba analysis ɗin, an kama mata kusan sun kai 2 over 1 waɗanda aka kama a Hizba. To menene ya kawo ƙarancin mazan? Kin ga duka mazan nan in kika duba su, duka mata ne suka kawo su gurin nan su sai musu kifi. Wannan matsalar da take faruwa, in dai har ka taso da ɗan wani abu a hannunka, to aƙalla za ki ga mata a unguwarku, aƙalla mata 10 ko 20 suna harinka. Ya za su lalata ka su cinye ma kuɗinka.
Ban datse ka ba. Ban datse ka ba, Maryam, akwai batun da ya faɗa a ciki wai mata ke lalata maza. Wannan batun gaskiya kamar zan ce tatsuniya ne, ganin yadda zaki ga mata, yawancin mata, ba ma yawanci ba, zaki ga mata da suke ƙanana ana muna gani a social media.
Ai Jamila,
muna ji a gidajen rediyo maza ke wa mata fyaɗe. To shi kuma ina wannan batun naka ya kamo asali?
Ai Jamila, wannan maganar ma shi ya kiɗansa kuma ya rawarsa duk shi kaɗai. Dalili da zai ce wai matan da suka fi yawa, kusan me ma yake cewa a maganar tashi?
One point something.
Yauwa, kuma wai mata su suke bin maza irin kamar su siya musu abu haka, waye waye da sauransu. To wannan abu
ni ina ganin zan ɗan shiga wannan maganar. Duk wannan maganganun da ake yi, su matan, ni ina goyon Abdullahi, domin kuwa abin da yasa nace ina goyon bayansa, yanzu 'yan mata ne za ki ga mace yarinya tana da samari sun kai akalla guda 10. Wannan ta sa mai gara, wannan shawarma, wannan ATM, wannan kaza, kowanne da sunan take kira shi, kuma kowanne akwai ranar amfaninsa. Wani za a je a yi kaza, wani za a je a yi kaza, kuma duk fa a lokacin
Ban
amma ko da kowa ko da amfani
ba, Zaka ga akwai maza kwaɗayayyu da su suke bin mata.
Sosai sosai.
Su suke bin matan, maza kwaɗayayyu.
Kika ce maza kwaɗayayyu, kamar ya maza kwaɗayayyu?
Ba ma kwaɗayi, son zuciya,
Ai kowa ya san
Son zuciya, da son abin
Jamila, son zuciya.
Ce maza kwaɗayayyu, ai maza kowa ya san kusan kuɗi a hannunsa yake, to kwaɗayin me suke yi?
duniya.
Eh, su kwaɗayin maza Shi Bari ki ji, kwaɗayin namiji a gurin mace, in ya ganki, in dai baki haɗa wasu abubuwa da yake so ba, ko kuma da ɗa namiji da yake buƙata a gurin mace, to wallahi ba zai ƙara ba, zai ma tunkari inda kin ga su ne faran mace, doguwa, yan lukuta, yar wace ce, waye, duk wannan abun zaki duba ki gani.
da suke bin mata.
In mace zani da muciya ce, ba wanda zai tinkara ma ya bi gurin.
Amma idan tana da kuɗi za
Kwaɗayi kawai dai, kwaɗayi wani dan surar jikinta yake son ta da yawa da yawa kusan haka.
To kuma ta ina za a ce mata sun lalata maza?
To amma
To ki ai ba zai yiwu Ai ita mace, bari ki ji, 'yan rauni ce, dukkan rayuwarta 'yan rauni ce, kuma rayuwar mace kankanuwa ce a gidan iyayenta.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Tunda ta taso daga gurin iyayenta, in ta girma, in aka yi mata aure, miji shi zai ci gaba da jan ragamar.
Kin ga da abin da kuke danna maza ko mace To ai wannan raunin kuke zuwa ku sa kuka.
Ai ba maganar danni. Jamila, namiji in bai ce mace yi nan ba, ba za ta taɓa ce miki za ta yi nan gurin ba.
Kuma yawancin maza suna amfani da soyayya
Yawa su gallaba mace.
Gallaba mata, Ta raina iyayenta, ta raina ƴan
Suna wannan.
Ai mace tsakanin soyayyar ta kuɗi ne, me zaka bani?
Suna wannan. Ai bari ka ji.
Me zan samu a gunka?
Malam Abdullahi, da ne aka amma ɗauki zancen soyayya, da ne aka yi soyayya ta tsakani da Allah tun iyaye da kakanni.
Ina jin To yanzu Malama Maryam.
Amma wannan maganar da ake yi kawai ba maganar kawai a bar ta ma
Maryam,
Maryam, Yanzu samarin ki nawa?
soyayya wai ka ce wai a so. Gaskiya ko da ina da su da yawa, guda ɗayan nan shi nake so.
Eh, ko da kina da su da yawa, menene amfanin ajiye masu yawa?
Ai ban ce maka ina da su ba. Ai ni bari ka ji, ko a gidanmu tara samari ba abu ne ma mai wannan ba. Babanmu ma ba zai barka balantana har ka soma ka ce yau ka kula wancan, gobe ka ce za ka kula wancan.
To yanzu amsa cikin sakan ɗaya, samarin ki nawa?
Ni saurayi na ɗaya ne wanda nake burin zan aure shi.
To me ya kawo tambaya, Maryam? Muna discuss ne akan Me yasa maza suke yaudaran mata? Babu batun tambaya.
Abin da zan A nan gurin in kika ɗauka dukan ma'anan, in kika ce ni yanzu misali, ni dama ba ni da budurwa tunda already ni na yi aure. Malam Buhari, in kika ce budurwar ka nawa, zai ce miki budurwa ta ɗaya. Amma ke ko Jamila, ba ma zan iya miki wannan tambaya ba.
Tsoka ɗaya a miya. To a maganar da zan yi a nan gurin, maganar tara samari. Gaskiya in dai tara samari ne, mata sun yi ƙaurin suna a wannan. Akwai wadda fa a satin da za ta yi aure fa, idan ta ga ƙofa za ta iya yin saurayi.
To wai me ma dan mace ta tara samari?
Suka nuna hanyar.
Kar ku manta
Su waye ummul aba'isin hassa da wannan abu?
Idan ya
Maryam, menene dan mace ta tara samari?
Bari ki ji Jamila. Ba wani abu bane ba.
Idan ya zo
Abin da na gani, rayuwar mace a hannun mutum ɗaya take. Namiji dan ta tara samari, ta tara su ne domin ta zaɓi.
Ita allura ce a cikin ruwa kan mai rabo.
Kuma ta tara ne domin ta ɗauki mai hankali wanda wanda hankalinta zai iya sawa ta
Garin laliban wannan allura ake samun
Ba za ta soke ta ba. Ba soki ba za ta soke ta ba.
Ai garin laliban nan ake samun matsala, Malama Maryam.
Irin wannan magana cewa wannan magana na cewar wai mace allurar cikin ruwa ce mai rabo ka ɗauka, ni a gani na ingiza mai kan turo ake wa 'yan matan.
Ai duk wacce ta fito
Domin kuwa idan har ana faɗa ai wance goshi ne da ita, samarinta kaza sama, to a irin wannan tara samarin za a samu wani wanda kuma shi ba ma auren ne ya kawo shi ba, magana ce ta ba ni shiri in baka mana. Idan ya bayar to wani abu wanda zai nema shi ma'ana.
Buhari, ba mu katse ka ba.
Kuma yanzu Jamila ma mu ɗau magana ta gaskiya ga baki ɗayan mu. Ita a rayuwa, idan dai har zaki juri cewa namiji ba ni kawo, ba ni kawo, shi ma wata ran dole zuciyar shi za ta raya masa ni ma in buƙaci wani abu a gurin mace.
Amma to kar ya manta, ko yayi wannan a yayi amfani da wannan damar, yana da ƙani.
Yana da ƙanne, yana da ƴan uwa, sannan kuma zai haihu, yana da aure.
Yana da iyaye, yana da ƙanne, yana da
Al'ada ta zuciya, in dai har mata ba za su cire wannan kwaɗayin ba, to ba zai hana maza a ce su ma suna da buƙatar wani abu
Kana ganin hakan ne yake sa maza?
Ƙwarai.
a gun matan ba.
Abdullahi, kana ganin hakan ne yake sa maza kenan su yaudara mata? Dan mace ta ce ka bata wani abu, mace ƴar kwalliya ce, idan dai ka ganta tana kwalliyan nan, ka aure ta, ka ce kana son ta da kwalliyarta da komai da komai, in ba ka bata kuɗin da za ta gyaggyara ta za ka ci gaba da son ta?
Yawwa, ta yaya har za ka ganta ma ka ƙara ji wai kana son ta? Ai ba wannan abu.
An zo gurin An zo gurin ita tarbiyyar ƴa mace, ai tun da ta taso tana hannun iyayenta. Daga lokacin da mijinta ya aure ta, shikenan kulawarta ya koma ƙarƙashin.
Amma mu dawo batun al'adar Malam Bahaushe.
Amma kina hannun iyayenki.
Kana ganin a al'adar Malam Bahaushe
Ki tatsa.
Ai ba wai ki tatsa ba, ihsani ma daɗi ne da shi.
Ihsani daban.
A karan kanka in ka san ya gane
A yanzu a yanzu soyayyar yanzu idan dai ba a ihsani, gaskiya soyayyar ma mutuwa take.
Wani irin ihsani? Ihsani ka yi niyya da zuciyarka ka bayar shine ihsani.
Kuma al'adar Malam Bahaushe, duk sanda mutum zai je zance wajen budurwa, budurwar nan tashi za ta fito da 'yan rakiya, sannan kuma in zai zo zai taho da wani abu a cikin leda.
Tun iyaye da kakanni ma haka aka san wannan.
Ya sallami budurwarsa, sannan ya bawa ya bawa 'yan rakiyar wani abu.
Na yanzu ne ma gaya miki Jamila. Jamila, na yanzu ne ma na yanzu fa ƙarawa Allah.
Yawwa, to yanzu misali
Ni a wannan gabar.
Wanda sai ya zo ya gama hira a gaban yarinya.
Wai yanzu saboda
Ina zuwa Jamila, bari ku bani in yi maganan nan.
Komai da
Ni abin da yake bata mun
Ni a tunanina, in har saurayi ya zo gun ki zance, kina ɗaukar ruwa ki bashi ya sha ko ki gaishe shi?
Ina yi.
To kin gani.
Ballantana ma baka ji ni ballantana ma bana zance.
Wannan girmamawa ne.
Kashi 60 a cikin mata, in ka zo kawai in ka zo sai dai in ta fito kai ka gaishe ta, kai mata hira, kai mata labari, ka kakkaɗa rigar ka yi gaba.
Duk wanda ya san Jamila ya san ba ta zance ko da a gida ne.
Ko magana mai daɗi da yawa daga cikin su matan ba yi masu ke ba. Balle har a zo ga magana.
Dan ba sa yin wannan shi ne zai
Malam Abdullahi, ba sa magana mai daɗi.
Magana mai daɗi ma
Kuma me yasa ake
Dan ba sa yin wannan shi ne zai sa su ake
magana mai daɗi ma
ƙara
yaudarar su.
Ita ma sadaka ce magana mai daɗi.
kuma musu?
Amma na zo kin yi min jan ƙanshi, kin shasha ƙanshi saboda ba kya tunanin zan ɗau wani abu in baki.
Don Allah. Dan Allah ku bar matan nan su huta ne.
Wani abu da suka fito da shi yanzu, kana zuwa zance gun yarinya, kawai sun haɗa baki da wata munafukar ƙawarta, kawai sai ta zo au sai a miƙo mata atamfa an kowane 7,000. Wato kaga ana ma hannunka mai sanda.
Wani lokaci
Ba za ka tashi daga gun nan ba sai ka yi ta 7,000.
Malam Abdullahi, wani lokacin ma
To kuma saboda
A yanzu kuna bayarwa, a yanzu kuna bayarwa Jamila.
A yanzu namiji
Jamila, a yanzu musamman na zamani na hannunku a haka yake.
Hannunsu a haka yake, a dunkule haka hannun maza yake.
Haka yake, hannun jarirai.
Banda yanzu akwai wata lalacewa da nake gani wai a social media, wai ita senior man. Menene ma'anan senior man ɗin nan? Wai
Senior man wanda bai yarda mace ta cuce shi ba.
Ba cuta bace ba, ihsani ne.
Kuma
Idan kuma bai bayar ba, mun san shi marowaci ne, hannunsa a haka yake.
Rowa daban
Wai ka manta ba, Malam Abdullahi, fa ka ce fa ita soyayya haɗuwa take mutum biyu a samar da abin da ake so.
A wannan
To me yasa kuma ba za a haɗin har a samar da abin da ake so ba kuma kake wannan magana?
Yanzu kuɗi ne ake so a soyayya?
A'a, ba kuɗi ake so.
Haka ni in soyayya ce zan iya ɗaukar ƙodata ko jini na in ɗauka in bawa mace, amma naira ta sai na ji dalili.
Kuma Malam Abdullahi, abin da rashin tabbas ɗin shi yasa mazan suke dunkula hannunsu.
Wannan Laila Majnun kenan.
Yaya baka da tabbas, kana tunanin cewar a kowane lokaci za ka iya samun wani ya zo ya kau da gwamnatin ka kuma ka ce za ka
Jamila, shi
Daga mu har mazan dukan mu lalube muke a cikin duhu.
Jamila, Shi fa namiji fa bai ƙi a layi ɗaya ba ya haɗa sai ya haɗa ƴan mata duk ƙawaye ya jera su.
Ji a cikin nema ne.
Duk sai ya haɗa su, in gaya miki, ya jera su.
Eh, ai shi namiji yana da damar haɗa 'yan mata 10 ma.
Kuma wai duk ƴan matansa saboda tsabar rashin ganin ta ido, wai duk ƴan matansa.
Shi namiji a matsayinka na mai bincike da lalabe ka nema wa 'ya'yanka mace ta gari, za ka iya kula 'yan mata 10, ka tantance bakwai, ka ware guda biyu, ka samu ɗaya ta gari ka aura.
Haka ne. Me yasa?
Kuma sai ya ce aka ce in suka je gidan biki in suka je gidan biki su ringa zuba idanuwa suna kwalalalawa har sai kiga wallahi Jamila, kafin a tashi daga gurin dinner ɗin nan sai kin samu wanda ya fita da mata biyar ko bakwai.
Mu mata ya kamata mu dinga yin haka, Maryam.
In tambaye ki tsakanin
Duk ƴan mata
Amma Maryam, abin da Abdullahi ban katse ka ba.
In har namiji bai kalle ki ba za ki ji daɗi? Kin yi kwalliyar 10,000, kin yi ankon 30,000, kin sai takalmin 7,000, kin fito a ce ki zo gaba ɗaya ba namijin da ya kalle ki.
A'a, to na yi
Ai sai ki je ki ce a
A'a, binciki kaina ba.
Abdullahi, dan tsaya, ban katse ka ba, zan dan koma baya a cikin maganar ka da kace sai kun ɗiba kun tantance. Mace da za ta zauna da namiji ɗaya ita ce ya kamata ta tara samari a cikin su, ta yi tankaɗe, ta rairaya, ta ɗauki guda ɗaya mai ƙwari a ciki, ba wai ku maza ba.
Ɗaya.
Ku da kuke
To amma kada ki manta, huɗu aka ce a yi, idan ya cancanta ɗaya akwai reserve.
A wannan zamanin ba wanda zai iya farawa da huɗu.
Da aka ce a yi huɗun.
Ko kai yanzu da kake da niyya aure, ba da huɗu za ka fara ba.
Misali ma an miki wani misali a a lissafi na kiyasi da aka yi
Na tabbatar duk namiji a yanzu idan ya ce zai ƙara aure, wai zai kai auren mata huɗu, ba zai yi adalci ba.
Mata akalla sun ninka maza kusan kashi To, kin gani har in dai kuwa zaka ga mata, duk namiji ɗaya fa yana da yiwuwar in zai ɗauki mace guda 10, mata za a yi ragowa.
An so.
To kuma irin wannan dole mu maza ka dinga kalla ka ga wannan ka ce "Kai, wannan mai kyau da dama."
Yanzu Abdullahi, wannan abin kuke hange kenan, shi yasa sai ku je wajen mace ku yaudare ta.
Ai, abin a tausaya muku ne. Abin a tausaya muku ne a duba wannan abu. Amma ku da yake kullum cikin raki kuke, yau na tafi yankan ƙauna, wane ya yaudare
Yaudara a ciki
Da kai
ni, na tafi wane ne shirin nan, ki sa kuka an yaudare ki.
Da kai
Kuma bayan ke kike jawo kanki wannan yaudarar gaba
Da kai maganar raki ɗin nan.
Ai yaudara ma ko a musulunci ba ta da daɗi.
Idan ana idan ana Idan ana maganar wai waɗanda aka fi cuta a soyayya, gaskiyar magana cewar maza ne. Wato shi namiji yana da dogon zango ne akan ajiye abin da yake a cikin ransa. Bai cika ya raki ya fito da abin da yake ransa ba. Su ko mata abu yana damun su, idan ba sun fito da shi fili ba sun faɗa, sai su ga ba sa samun sauƙi. Amma da a ce maza za su ta zuwa suna faɗar abin da ke damun su.
Jamila, na taɓa gaya miki tun a wancan makon. Tun a wancan makon na gaya miki cewa ita mace 'yar rauni ce zuciyarta.
Wallahi ina bayan ka, Buhari. Wato namiji ka duba fa a soyayya, a karya ka, a cinye ma kuɗinka, a ɓata ma lokacinka, kuma wai a bi ka gidan rediyo ana kuka ka yaudara.
Sosai. Ƙwarai.
Wai
Tsabar rashin adalci fa. Irin na
Ban katse ka ba, Abdullahi. Su mazan da suke shiga cikin rayuwar mace, baka ji akwai wa'anda suka zo interview a nan Dala FM. Namiji ya yi soyayya da ita sama da shekara 8, ko digiri take yi ya kamata a ce ta gama.
Ta gama, tabbas.
Shekara 8, ko medicine take ya kamata a ce ta gama shekara 8.
Shekara 8.
Ɗaya kenan. Sannan bayan sun yi shekara 8 suna soyayya, ya kakkarɓi kuɗinta. Bayan ya kakkarɓi 'yan kuɗaɗenta, sannan ya sa ta ta haɗa lefe. Lefen ba a kai mata ba, aka je aka ɗauka aka kai wa wata, sai ganin sai farka ta ta ganta a gadon asibiti.
To ki ji zalunci. Ji zalunci. Wannan ai zalunci ne.
Da mutane da yawa a
Magana abin a tsaya a duba ce.
Zalunci.
Duba da yanayin lokaci,
Program ɗin nan.
Ni
duba da yanayin lokaci, lokaci yana hararan mu, ɗan takaita.
Amma shi da an ji ta bakinsa, nawa ta ci masa, lokacin nawa ta ɓata masa, rigima nawa ta haɗa shi da 'yan uwansa da iyayensa da abokansa.
Gaskiya ne.
To wallahi da ƙila a daddalla mata mari ana cikin
Ni a wannan ɓangaren abin da zan ce da kika ce ta haɗa lefe da kanta, ta yi sun shekara kaza suna soyayya, kamar yadda Abdullahi ya faɗa, alƙarya ɗaya ne ake washewa, ɓangare ɗaya aka ji. Da za ku ji ɓangaren sa, za ku ji gwagwarmayar da sha. Kuma yanzu ɗan adam yanzu nan ko minti ɗaya ka rabu da mutum zai iya sauyawa.
Watakil nan fa ASP fa ya zo program ya ce shi kullum sai ya sai kaza ya kai wa yayan matarsa.
A wannan comedy yake zuwa yake wannan comedy ne.
Kullum sai ya sai rufaida.
A'a.
Wa ya kai shi? Wa ya kai shi?
Shawarma.
Wa ya kai shi? Dama ita mace ƴar isani ce, an baya mata isani da me za ta so shi?
To, namiji ɗaya ne ya fito, aka samu wannan
Da
Jamila, kin san wani abu ma yanzu da suke yi?
Mata kai.
Kin san wani abu da suke yi?
Misali ba.
Wai yanzu sai ki gani sai namiji ya ce miki wai yanzu wai tun da aka yi wa maman shi. A bar ma magana soyayya. Tun da aka yi maman shi kishiya.
Aka yi mata kishiya.
Wallahi tallahi shi ma ba fashi sai yayi. To ka bari ka ji da guda ɗayan mana.
A'a, ya saba
Ka fara yin bai saba shari'a ba, ai ina maka magana.
Nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu, sai wani jikon idan Allah ya so ya yarda. Malam Abdullahi, ai sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Buhari Isa ke muku fatan alkhairi, amma masoya musamman maza, kada ku bari kanku ya kulle a riƙa tatse ku. Don haka ku bari sai kun shiga daga ciki sannan za ku buɗe bakin aljihu, in ba haka ba za a yi muku sakiyar da ba ruwa.
Senior man. To, assalamu alaikum masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sunana Maryam Zubair Gaya.
Jamila Galadanci nake cewa ku huta lafiya.